Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Prince Kazi. So yau zan nuna muku yadda za ka yi color grading ɗin bidiyon ka, in ma babban kyamara ka ɗauki bidiyon, in ma ƙaramin kyamara ka ɗauki bidiyon. Abinda kawai nake so, ku danna min subscribing, sannan kuma ku danna min liking, ku danna min sharing, domin akwai wasu zafafa update waɗanda za su zo. Idan yau ne farkon zuwanka a cikin wannan channel ɗin nawa, to ina da buƙatar ka danna min liking kuma ka yi subscribing, sannan kuma ka yi min sharing. Wannan dalilin ne zai bani ƙwarin gwiwa da ƙarfi na kawo muku sabbin tutorial. Sannan kuma tutorials ɗinmu za su dinga zuwa a ranar Laraba da kuma ranar Juma'a ƙarfe 6 na maraice. Assalamu alaikum warahmatullah, sunana Prince Kazi. So kamar yadda kuke gani yanzu ga footage ɗinmu nan guda uku, one, two, three. So ba tare da ɓata lokaci ba, mu je zuwa. So the next thing that I'm going to do is za ka zo nan color tape. Bari mu fara da wannan. So kamar yadda kuke gani, ga raw footage ɗinmu nan, flat profile ɗinmu. So abin da za mu yi yanzu, za mu yi Alt S. So za mu zo wannan, za mu searching color space transform. So za mu choosing wannan Canon log Rec 709, sai gamma 2.4. Nice. So kamar yadda kuke gani, ga footage ɗinmu nan mun yi converting ɗin shi to Rec 709. Let's see the before, after. So za mu je next, wato contrast ɗinmu ka rage shi sosai, an haske kaɗan. Nice. See, before, after, before, after. The next one, za mu zo lift. Nice. Before, after. Nice. This is before, after, before, after. So kamar yadda kuke gani yanzu, mun yi setting ɗin balance ɗinmu. Za mu je next step. Za mu shiga wannan shadow. Don't want that too much. Dark until Nice. Light. Oh, it's too much. Oh. Nice. Let's see the before. Before, after. Before, after. Za mu je next one. Sai mu je qualifier. Gani. Nice. So not too much. Before, after, before, after. Kamar yadda kuke gani yanzu, muna kan nice. See the before, after, before, after. Za mu je next one, which is power window. Nice. So let's see the before and after. Wannan ne na ƙarshe. So nice. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan tutorial ɗin namu, insha Allahu sai mu haɗu a next tutorial. Na gode.